Jami'an tsaro sun ce akalla mutane 30 ne suka mutu a wani hari daga 'yan bindigar Al-Shabab a kotun birnin Mogadishu. A ƙasar Mali, mazauna babban birnin Bamako suna fatan zaɓen watan Yuni mai zuwa zai dawo musu da zaman lafiya. A Kenya kuwa, Uchumi na da manyan shaguna a ƙasar da Uganda da Tanzania, kuma na shirin budawa zuwa Rwanda da Sudan ta Kudu. Mutan ƙasar Senegal da aka fi sani da 'yan wasan ƙwallo da 'yan dambe yanzu sun fara ƙoƙarin ƙwarewa a wasan tsallen doki. Ɗan ƙasan Ethiopia Ketema Bekele shine ya ci lambar farko a wasan gudun yada ƙanin wani da aka yi a Koriya ta Arewa.